An tsayar da ranar hukunci na shi Abdul Jabbar Man Nasiru Kabara wanda ake yi tsakanin shi da gwamnatin jiha. An tsayar da ranar 15 ga wannan watan da muke ciki na Disamba, kuma an kawo shi gaban kotu tun ranar 16 ga watan 7 shekara ta 2021, yau kimanin shekara 1 da wata 5. Wannan shine abin da ya faru. Kuma kasan tuhuma an kawo ta farko, kuma aka koma aka wato canjo ita kanta tuhuma ɗin, ko suka janye wannan tuhuma suka kawo wata. Tun wannan zaman da aka yi, an yi zama wato na 29 har zuwa wannan zaman da aka yi, shi iya musun cewa abin da suke cajinsa da shi bai aikata ba, ko kuma ba shi yayi wannan al'amari ba, shi ma gani a littafi kamar yadda ya kawo nashi hujjoji, kuma su ma suka kawo hujjojinsu na cewa ba haka ba ne. To amma kaga tunda abu iya gaban kotu, ba za mu zama masu yin fassara da abin da kotu take yi ba. Babu shakka tunda dai an sa ranar hukunci, mutane su biyo mu ranar hukunci, kuma in Allah ya yarda muna sa rai wannan hukunci za a jona shi live a gidajen rediyo, wanda kowa wanda yake zaune a gida zai ji wannan hukunci da ake yi. Kuma ana kiran mutane, za a ci gaba da tattara hanyoyi inda ake tattarewa kamar yadda aka saba. Sannan kuma ba za a bar mutane su je gurin kamar yadda ake tunani a cika ba, yadda ake haka za a yi, amma sai dai za a jona abu live a gidan rediyo, kowa zai ji hukuncin da aka yi don tabbatar da adalci, shi ma don mutane su tabbatar da adalcin da aka yi.